Yanzu Malam Audu, ka duba yadda tarbiyyar yara a garin nan ta lalace. Wai ka duba ɗan gidan Malam Hudu, wannan yaron saboda tsabar iskanci babarsa ta ɗaure masa gindi. Wai sunansa Kabiru fa, wai har kebi ake gama sunan iskanci, sunan banza.
Wannan kaɗan kaji ma, ai babarsa sai take shagwaɓa shi wallahi. Gabaki ɗaya wannan sunan da kaji ai kaɗan kaji ma.
To Allah ya kiyaye, Allah ya shirya mana zuri'a. Malam Hudu.
Na'am, salamu alaikum, ala gabata malam.
Muna neman ka.
Ala gabata malam. Salamu alaikum. Malam, barka Tashi lafiya.
lafiya. Lafiya.
Ya aiki, a sanyi?
Lafiya.
To madalla.
Wallahi dama muna neman ka ne, za mu yi ma magana.
To ala gabata malam.
Sabida ɗanka. Yawwa Malam Hudu, dama maganan da yasa na kira ka.
Na'am.
A gaskiyar lamari saboda ɗanka.
Ɗana kuma?
Eh.
To.
Abin da yake yi a garin nan baya kyautata, duk garin nan babu ɗan iska kamar sa.
To yanzu dai a taƙaice dai ni yanzu ɗana aka rena hankali a garin nan. Duk mutanen da suke wancan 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 ya tafi gurin wancan, amma ni ɗana kaɗai aka sa ido. Fi sabilillahi.
Ba haka bane.
Wannan ai ba rayuwa ba ce.
Mu a matsayinmu na malamai magada annabawa kuma wakilan Allah, shi yasa muke gaya ma gaskiya, malam.
To munafurci ko me?
Ba munafurci bane, an ce da kai da babarsa ku kuke ɗaure margidi, ya kamata a ce yaron nan.
To shin wa ya gama haka? In ban da munafurci, wa zai je san sirrin gidana in ba?
Kaga Malam Hudu, mu mun faɗa muku mun fita ko a gun Allah mun gaya muku, tunda dai ba za ka yadda ba shikenan, ka je, rayuwa ce.
To gaskiya ni ba zan ji ba. Saboda rayuwa kawai ni kenan ɗana aka sa a gaba a duniya.
Gaskiya ce dai mu muke gaya muku.
Shikenan. To ni ba zan ji ba, za mu ma ba zan ji ba.
Ala gidigo babu rodo, ala gidigo inda ni ce matar kulu, in tuwo sai in fasa ƙwaryar da ala gidigo. Ai wallahi ku ga baki da kun yi shiru fa. Ku ba na jan ce kun koma wajen yake ba. Allah. Kai to nake ga ma an kawo ta mai zafi, nake ga ma sai kai sati kana kwance. Allah malam. Ba dan eh ne eh. Ba dan labari ne. A oi. A san yanzu mahaukatan suna area. Yanzu nan ya su fito su dan ram da kai nake gama ya su jefa ka a bayan kanta. Yanzu ka gane dole ba dan irin eh ka gane ai. Ya wuya ba. Eh ba matsala. Kai, ina ji ku ba. Ba matsala ya wuya. Irin eh.
Tuwo durun wa. Rama wai ba komai a ciki ba ɗora ba. Ni ne.
Me kake yi kake buɗe tukunya haka?
Na ga wani yunwa ke ji kuma ba ɗora komai ba.
To ai ni ma baban naku nake jira. Kai haƙuri, haba ɗan auta, me yasa kake yin haka? Shalele. To ga wannan, ka je ka ɗan ci abinci. Tunda baban naka bai dawo ba, ka yi haƙuri. Yawwa. To shi kenan, kan ka dawo na haɗa. Yawwa, dawo lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, waye ne yake sallama?
Mai gidan ne.
Muna ta jiran ka, muna ta jiran ka, mai gida, baka shiga ba, ga ɗan lele har kuka yake mu.
Wallahi abin da ya sa na ɗan makara, Malam Abubakar ne ya riƙe ni yana ta mun soki burutu.
Dama wa'annan mutanen so suke su gama a rana ba a inuwa ba, kuma Allah ya rufa maka asiri ba mai tona ma asiri.
Yanzu ga wace gahi.
To madalla. Allah ya maka albarka.
Na ɗan lelan ne.
Ɗan lele na bashi kuɗi ya tafi ya je ya ci abinci a duniya.
To shikenan.
To, sani da zuwa. Yawwa. Ga kujera nan ka zauna.